Wani abun da ya faru a ƙasan Dimash, wani sarki ne yana so ɗan shi ya gaje shi. To ɗan nan sai ya je ya nemi aure a wajen, ko kusan sarakuna suna so su aura ma 'ya'yansu, 'ya'yansu suna zama sai sun zama very intelligent, sun yi ma 'ya'yan training, ko 'ya'ya mata ko 'ya'ya maza. Kuma galibi sarakuna suna aura ma 'ya'yansu jarumai ne. A da ba sa aurawa, har yanzu ba sa aura ma 'ya'yansu ragwaye. Don in ko kina soyayya da ɗan sarki, in ba wani ikon Allah ba, in dai ba ke kina da jinin sarauta ba, to masarautar ma ba za su bar shi ya aure ki ba. Saboda haka ɗan sarki ya fi auren 'yar sarki. Kuma ko da zai aure wata ordinary, to ana neman wani abu, ko ya zama tana da ilimi, ko ya zama tana da wani jarunta, ko ya zama gidan attajirai ne. Amma haka kawai kina nan a tsulanki, zai wahala su baki fage. Ina fata an gane. To shi wancan sarkin sai ya nema ma ɗansa, ya je nema aure, aka ba ma ɗan. Da aka ba ma ɗan, ɗan an yi aure, yi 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 yi, ta tare, sai ya kore ta, ya sake ta. Ya sake aikawa wani gari, ya nema a wajen wani sarki, ya nemi aure ma 'yar ɗansa ɗin, ya aura, aka yi yi, aka kawo ta, yaron ya sake ta. Aka sake na uku, yi yi yi, aka kawo masa, yaron ya sake ta. Na huɗu, sai baban ya ce idan baka mai da wannan mata da ka sake ta na hudun nan ba, ba za ka sake zaman fada ba, don muna tsammanin kai da za ka gaje ni, to zan cire ka daga fada. Yi mishi wannan barazana. Yaron sai tattara kaya sai ya tafi, sai ya bar gidan. Da ya bar gidan ya tafi, ana nan ana nan, sai ya je ya tafi, sai ya samu wani gida yana ƙodago. To yana cikin ƙodago, sai mai gidan ya kalanci hankalinsa, sai ya ce bari ya bashi yarsa. Da ya ce ya zo ma yarsa magana, ya ce zan baki wannan mai mini ƙodagon, ba su san ɗan waye ba ne ma, zan baki wannan. Sai ta ce baba, na gode da maganan da ka faɗa, amma sai na gwada shi, ni ba zan aure shi ba sai na gwada shi. Sai baban ya ce gaskiya ne. Sai ya ce to ni bari in fara gwada shi kafin ki gwada shi, ni bari in ɗauke shi mu yi tafiya. Sai ya ɗauke shi za su yi tafiya. Ya ce zo ka raka ni. Sun kama tafiya, suka zo wani wuri, sai aka ba su nono. Ana ba su nono, aka ce a kai ma shi babban attajirin. Yaron da ya karɓa nono sai ya fara sha, da ya rage sai ya ba ma babban, ya ba ma attajirin. Kaga a ka'ida a Hausa, ƙasan Hausa, ai babba za ka fara bawa ya sha ya rage maka ko? Aka je gaba sai aka ba shi ruwa. Da aka ba shi ruwa sai bai sha ba, sai ba ma sarki, sai ba ma shi attajirin. Da yake ruwa ne sai ya ba shi. Aka je makabarta, da aka je makabarta sai sarkin ya ce oh, wannan makabarta ne. Sai shi sarki yaro sai ya ce a'a, cikin wannan makabarta akwai rayayyu kuma akwai matattu. Sai ce a wannan ya kake magana irin na kwamfuta? Ya shuru dai. Aka sake zuwa na huɗu, sarki wannan attajirin ya ga gona mai kyau kore shar, sai ya faɗa ya ce kai, wannan gonan na da kyau. Sai ya ce a yayi kore shar ba. Sai kawai yaro ya ce a gonan nan busasshe ne. Ya ce a wannan na da hankali. Aka je na shida ko na biyar, na biyar ana zuwa ya ga waɗansu dabbobi suna kiwo sun zama bulbul. Sai ce kai, wannan dabbobin, attajiri ya ce wannan dabbobin bulbul. Sai wannan yaro sai ce a wannan waɗansu ƙararru ne, waɗansu tabbatattu. Ya rasa ganewa. Ha'a. To gashi kuma sauran minti 3. Labarin yana da kyau, zai muku amfani. Ba zai shiga, za mu ƙarasa shi a wani karatu in mun zo, Allah ya kai mu. Za ku bi ni gobe ku rubuta shi, gobe a aje min paper. In na zo da shi ne za mu tashi mu ƙarasa, don na san masu ji a airtime za su zo su ji labarin ƙarshe. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Masu taimako a cikin addini Allah ya taimake su.
Amin.
Masu hidima ma mazajen su Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu daɗaɗa ma mazajen su rai Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu kwantar ma mazajen su rai Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu zaunawa da mazajen su lafiya Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Masu 'ya'ya Allah ya masa ma 'ya'ya albarka.
Amin.
Masu maza Allah ya ba su zaman lafiya da mazajen su.
Amin.
Zaurawa Allah ya ba su mazaje masu albarka.
Amin.
'Yan mata Allah ya ba su mazaje masu albarka.
Albarka. Matan aure, Allah ya ba su ikon yin tarbiyya ma 'ya'yansu. Allah ya ba su haƙurin zama da mazajensu. Ma'aikatanmu na wannan social media, Allah ya musu albarka. Da wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka. Jami'an DSS, Allah kai musu albarka. Civil defense, Allah kai musu albarka. Sojojinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Custom service ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. A immigration ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Prison service ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.